To a kasuwa ne muka yi magana da Alhaji. Alhaji naki, Alhaji nawa. Akan maganar ki, to ana ta magana akan aure, sai yake gaya min cewa ai har kin riga kin gama takaba. Na ce alhamdulillah, Allah ji kan mai rasuwa, shi tsohon mijinki. Tsakanin ni da Alhaji sai muke magana, nake nuna masa gaskiya ne a rayuwa kin yi min. Kin san maganar manya sai ka dukar da kai, haka yanda na yi sai na dukar da kai na, sai na ce to Alhaji, ai gani. Sai ya ce ah, kana son Fa'iza? Sai na ce ah Alhaji, wa zai ce baya son jininka? Kin san ba mutum ake so ba, halinsa. Saboda halin Alhaji ai wallahi ba don ganin inda ki ba. To bari in zo in samu sahalewarki da amincewarki a kan ki amince ki aure ni mu zama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Na ji daɗin wannan magana da ka zo min da ita. Duk mutumin da ya ce yana son ka, to ai ba muƙiyanka ba ne ba. Musamman magana da ka zo min da ita, magana ce ba ta wasa ba. Tunda idan aka ce magana aure, ai ta wuce gaban wasa.
Ai shi duk ɗan sunna zai so a ce ya auren shi ma kamar yadda aka haife shi haifa. To Allah tabbatar man da alkhairi. Allah ya sa abokiyar zama ta ce. Kuma Allah ya bani ikon yi miki adalci. Kin san abin da ake so ga ma'aurata, ba a nan in ta nuna miki ina ƙaunar ki bayan kuma an kwana biyu kin kasance a gidana. Sai kin mun magana sai in rinka ina jin ki, a'a ba haka ake ba. Mu yi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, zamansa da Nana Aisha.
Gaskiya ne.
Ka kyautatawa, har addu'a yake, Allah kai ma Nana Aisha kaza, Allah kai mata kaza, Allah rufa mata asiri, Allah ka ɗaukaka ta, Allah sanya ta aljanna. To mu ma da muke cikin al'ummar samarin ka ta san ce Allah ka biya ma a Fa'iza buƙatar ta na alkhairi. Ke ma in kin sallah ki ce Allah ya biya min ni ma na buƙatar na alkhairi.
Gaskiya ne.
To na ji daɗi tun da dai mun samu wannan amincewar, in kin shiga hajiya ma sai ki daɗa nana.
To shikenan, ba ta da damuwa.
Yawwa.
Ba ta damuwa.
Dan na san hajiya ko a wani gurin na nemo ita ne shigewa gaba ne, bare kuma tuwo na mai na.
Gaskiya Na gode.
To Fa'iza, ba komai. Sai na zo nan. Zan zo nan ba da jimawa ba. Su kuma magabata zan turo su su ma su sake shiga cikin magana.
To shikenan sai Aha, ka gaida.
To na gode. Ehe.
Maza lokacin dawowarsa ya kusa. Bare shi ma ya aure zai dawo. Sai kika faɗi. Sannu da zuwa. Haka dawo?
Na dawo.
Sannu da zuwa. Kaga awara ce na soya maka ita kuma ta soyi sosai saboda na ga kai kana ƙaunan awara. Gashi to ya raɗau raɗau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi yayi gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, kin shirya min awara ko kin shirya min makirci? Algunguma.
Munafurci kuma?
Duk wani barbade barbade da kike ta yi, ki ta barbade barbade ki, yau dai Allah ya tona miki asiri. Shi yasa da na shigo ma na buɗi baki zan yi sallama. Sai na ji baki kamar an matse. Ashe Allah ya zan ga da abin da zan gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin raba da mahaifiyata. Kin raba da ƴan uwanta. Kin raba da abokan arziki. Inna lillahi wa inna tsakanin da ke Allah ya isa. Kawai ki tattara naki naki ki tafi gidanku.
Kana nufin ka sake ni kenan?
Ni ban sake ki ba, amma wallahi sai gemu da gemu sun haɗu. Ki tafi gidanku sai gemu da gemu sun haɗu ma za ki dawo, amma wallahi yanzu ki tafi.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ka san halin da nake ciki a gidan, in kai min haka ba zan ji daɗi ba, dan Allah ka yi haƙuri.
Ki daina haɗan da Allah ki cuce ni. Da kin san girman Allah zaki zalunce ni ne? Da kin san girman Allah zaki saki hanyar da Allah ya bi? Wannan hanyar da kika bi hanyar Allah ne?
Idan ka yi haƙuri.
Rayuwar ki ta kare kan boka da mala. Kin je kin ɗauki barbaɗe barbaɗe. Ni ne girki, ni ne wanke wanke. La ilaha illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ki tashi ba. Ina magana kina zaune.
Fa'iza ne ta tsaya ne, gashi ina ta Allah Allah ta zo mu gama maganar nan. Yar halak. A ina maganan ki ne na ji kamar kin yi nauyi a cikin gida. Fa'iza, Fa'iza, ni kuma ina son in ga kin yi dariya na sai in ji daɗi a raina. To ya gida? Yaya aiki? To madalla. Kin ga dai nan da nan maganan biki kuma daɗa gabatowa yake.
Yauwa, dama ina son in tambaye ka.
Ina jin ki.
Me ka shirya mana a shagalin bikin nan? Wanne mawaƙi za ka ɗauko mana ne mai tashi wanda zai taya mu murnar bikin nan?
Amma ni mamaki, ban tunanin wannan magana zai fito daga bakin ki.
To.
Na zaci zaki ce min wasu malamai za ka ɗauko mana wanda za su zo su yi lakca ranar bikin nan namu, wanda za su yi tunasar da mu a yanayin zamantakewar aure, inda kuma ake zaman aure ba dan sha'awa ba, dan ibada, zama kuma ta raya sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara annabi daraja. Amma sai gashi kin bige da maganan cewa wani mawaƙi zan ɗauko miki ma mai tashi, a cikin ma mawaƙan sai na ɗauko miki ma mai tashi, sa'annan kuma a zo a bige da shargalle da kaɗe-kaɗe da rairayi, maimakon a sa malamai su zo su tunasar da mu a zamantakewar aure, a tunasar da mu da abin da Allah ya ce da manzansa akan maganar aure, yadda za a yi mutu kwakwai rai kwakwai, sai kike son a buge kuma da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ai wannan ba tunanin ki ba ne, bai kamata ki gaya mu wannan ma magana ba.
Gaskiya ne, ka ji daɗin waɗannan maganganun naka. Dama na yi haka ne ma don in ji ya kake. Shin kai ma kana cikin harkar 'yan nanayen kiɗan biki ne ko kuwa? To amma dama na yi tunanin haka daga gare ka. Don haka dama tuntuni san tafiyar mu za ta zo ɗaya, kuma na gode da ƙara jin waɗannan bayanan daga bakin ka, yanzu na tabbatar na yi miji.
Hakin sa ne fara saboda dalili abin da yasa ina da zafi sannan kuma ina da sanyi. Ai in ma kin yi haka ne don ki bugi ruwan ciki na ki ji me zan ce, to gashi na furta miki kin ji. Ba hakan za a yi ba, abin da na gaya miki yanzu shi za a yi. Malamai za a kira su yi lecture su tunasar da mu abin da Allah ya ce da manzansa. A yi aure kuma dan ibada ba dan sha'awa bayan wata 2 ko wata 3 a ce an raba ba. Ni so nake mu zamantakewa ta aure, ko ni na birne ki ko kike birne ni, wato ma'ana mutu kwakwai rai kwakwai kenan, sai dai mutuwa ya raba.
Na ji daɗi ƙwarai da waɗannan bayanan naka, Allah ya mana jagora.
Amin da Nabi Rahmat. Yanzu ma sauri nake yi, zan je in karɓo kati, ba zan samu daman kawo miki da kaina ba.
To shikenan.
Zan aiko yaron nan Ayatul Lahi sai ya kawo miki. Saboda yana da sauri, ko kuɗin a daidaita sai in bashi. Sai ya zo ya kawo miki.
To ba damuwa.
Hakan dai za a yi. Da dai tabbata kan wata ƙawa ta ziga kike sauka daga wannan yarjejeniyar da muka yi da ke. Malamai za a kira su zo su faɗakar.
Ya garin?
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu Husna, ni ba kin ga wannan taku in zan shigo wahalar da nake sha ta ɓaci wallahi.
Ai ba wanda ya ci gaba a rayuwarsa.
Ki dube ki yanda kika yi tsari, kika yi kyau. Amma da ki ko da yaushe kin sa hijabi kin kanka ne komai. Sai za ki ga abubuwa ba sa ja. Allah. Amma yanzu da kika wannan abu ɗaya rage miki yanzu. Irin wannan ƴan wanduna haka kuma su ma ki kwantar da hankalinki zan sai miki.
Eh.
I love you.
Dan Allah.
Sannan ni ina so ma in gaya miki dama muna da birthday na wani abokinmu.
To.
Eh, za mu yi birthday ɗin wani abokinmu, sannan kuma daga nan za mu wuce kallon fim a sinima.
Kai, amma na ji daɗi sosai.
Kin san wurin mata daban na maza daban. To mu akwai muka yi ɗin ɗin akwai wata hanya da muke bi. Wani ba kwa isan da ita ba.
To.
Sannan yanzu yaushe kike da time kike free wanda zan zo in ɗauke ki mu fantsama?
To. Ka san fa gidan namu akwai tsaro.
A magana tsaron gida ko wani abu ai duk wannan mai sauƙi ne.
Nan da can ba a so a ga kin motsa.
Magana tsaro ki goge ta baya. Antinku ba tana nan ba?
Eh, anti.
Ki ce musu an yi hutun makaranta kina so za ki je gidan ki cinye hutun a can.
Kaman ko ka san anti akwai sauƙin kai.
Ina san irin ta. Ni fa zan iya tara kuɗin ɗauka in bata.
Shi yasa nake son zama da kai. Ai wayewa ta ni ma in je in ga yanda mutane suke gani a gari.
Ki kwantar da hankalinki. Yanzu akwai wata gana da za mu yi da wasu cabinet ɗin abokaina.
Mai gida, ga ankon bikin ƙawata da zamu yi.
Hidima ce a gabana, saura kwana 34. Me yasa ba ku da baki da tausayi ne?
Wani irin tausayi kuma mai gida? Kawai saboda zaka ƙara aure shine ba za ka min abin da nake so ba? Kai madadin ma ka mai da hankali akan magana gidan nan mu ƙara samu koma kuma sai ka tsiri wani magana biki.
Aure ba zan fasa shi ba. In shawarar maganar gini zaki bani, me yasa tun baya baki bani shawarar na yi ginin ba, sai yanzu da biki na ya taho da nace zan ƙara aure zaki kama wani shawara? Wannan shawarar ba da gaske ke ba, ta shiga zuciyarki ba. Anko ba zan yi ba.
Mai gida, za fa ka yi ankon nan.
Kuma biki ba fashi.
Sai ta zo mu gani.
Za ku ta zo. Wuce ciki da kuma huta kawai. Ba wani anko da za a yi.
Mai gida
Ba zan yi anko ba. Biki ko ba fashi. Ana nan amarya za ta zo in Allah ya yarda.
Sai ta zo mu.
Saura kwana 34. Shiga daga cikin kwamin huta da Allah. Madani ki lallaba ni sai in zo ki rinka kawo wata magana da bai kamata ba.
Wa alaikum assalam. Lafiya kalau. Ba gajiya. Ya na ganki haka lafiya?
Lafiya kalau, shi ne ya ce min in zo gida.
Kuma kya ce lafiya kalau? Ai ruwa ba ya tsami banza. Me ya faru kuma?
Ba komai, kawai dai ya ce min in zo ne sai ya zo.
Ita ma dai na san an yi rigima, amma kuma yanzu kuma me kuma ya taso haihu?
A'a. Shi ne kawai ya ce min in zo sai ya zo ya same ka.
Zan yi masallaci. Ina zuwa. Allah ya kawo ki lafiya. Sunan yaya?
Na'am baba.
Mijinki ya zo ya min bayani tun daga farkon lamarin har zuwa ƙarshe. Amma da fahimta kuma zan miki gargaɗi a kai. Kin ga dai tarbiyya na gidan kin same ta. Kuma da idanki kin gani zama da muka yi mahaifiyarki har Allah ya karɓi ranta. Zama da kishiya ba kishiya ba ce, abokiyar zama ce. Kuma in kika wa mijinki biyayya, kishiya ba kuma bace. To, ni a fahimta ta rigima ba taki bace ba. Haƙuri ki gyara aurenki, ibadarki, aure ibada ne, zama da ke ni don Allah. Menene fa'ida da kike gani cewa a ce ke ki dawo yanzu a nan gidan mu zauna daga ni sai ke? Ina fa'idar wannan? To zan gaya miki, ki kwantar da hankalinki. Duk wani abu da yake damunki da wanda kike ji tun daga farkon har zuwa yanzu nan, zan miki tafi a ruwa a cikin yardar Allah. Ke da kanki zaki mun bayani ki ce ba ki jin komai yanzu. Ya ga miki ko? Sha ko ya ina ce a cikin kiyaye ko ya ce ba sai kin shan duka ba. Kin sha ya ji ci, to shikenan. Insha Allah duk wani abu zai faru, insha Allah za ki mai da kanki, za ki sheke.
To baba, na gode, insha Allah zan yi yadda ka ce.
Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka. To mijinki ya turo wakilinsa, magana mun gama, za ki kuma ɗanki. Sai dai ina son ƙara gargaɗinki. Kin gane ko? Shi zaman gidan miji, ki fara duba cewa ke ta samu, ke ce farkon matarsa. Zaman rayuwa ne yanzu, idan kika miji ya so matarsa, to a ita ne, ita take saya take kuma sayarwa. Biyayya a gurin ya mace ga mijinta shine komai. Kin ga? Ina gargaɗin ki tun daga yanzu, ki sa wani abu a cikin zuciyarki. Kin ga ƙawaye? Kin ga ƙawaye? Akwai ƙawa mai ja mutum ta kai shi ga halaka. Ƙawa ta kirki ita ce baka shawara ta kirki, amma in kina biya ƙawaye da maganganunsu, ba za su ƙara miki komai ba banda sharri. Ya zagaya miki ko? Ki riƙe mijinki, iyayensa, duk wani dangi a cikin in dai namijinki ne, mace ko namiji, ki riƙe shi hannu bibbiyu. In kika yi wannan, ko ba komai kin tsira, kin samu mijin, kin gama. Ya zagaya miki ko? Allah ya miki albarka. Sai ka bar ma lafiya. Ki kiyaye. In kin ga wani kuma ya faru kuma, ki gama da wuri.
Insha Allah. Insha Allah zan kiyaye baba.
To madalla.
Yawa.
Madalla.
Ya yi dainawa.
Allah na eh kai to farauta fa ta yi kyau.
Ai dama tun da naga kana ka shigo kana farin ciki na ce kai to yau akwai gama. Ai na ga alama.
Farauta ta yi kyau.
Ai tun da naga ka shigo kana fara'a na ce kai to yau akwai gama.
Wato ta waje na ni ban sani ba ko dan na da ɗauki lokaci ne a daji kawai ni je mamalin nake gani a gabana.
Kai mai gida ba ka da dama.
Kin zama wata Allah jazazar kai la ilaha illallah. Alhamdulillah. Kai. Lallai gaskiya ina wannan yaron yake?
Ai kwaɗa sannan ya fita.
Kun ji ne ɗazun ya fita ba wai a ce tun da na tafi ne yake.
Ɗazun nan ya fita bai daɗe da fita ba.
Yayi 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 ta waje na Allah ki kawai ta Allah ki ƙara kala Allah ki ƙara kala amma ba wani abu eh.
Yanzu za ka fara cin abinci ne ko kuma wanka za ka yi?
Ina ne ku wankan shi ya kamata in fara yi saboda tun da na sa kai na fita gidan nan jikin nan bai ga ruwa ba. Gara in fara yin wankan kafin na ci abinci.
To shi kenan yanzu bari in kai maka ruwan wanka.
Yayi yayi tawa yayi tawa Allah.
Tunda ba iyalin ba sa nan a sa kai kawai. To. Sannu ko?
Yawa na gajiya.
Ba gajiya.
Madalla.
Madalla. Ashe an samu karuwa.
Wallahi an samu karuwa, an samu namiji ma.
To.
Ta je gida wanka ma jiya akai 40.
Na'am.
In an jima bayan sallar la'asar za su dawo.
Nan gidan nawa ba?
Bare kuwa.
To ba ni alƙawari ko?
Man Shehu ai lokaci bai ba. Wata 11 ne ina ma a bari lokacin ya cika sai a ɗauki kuɗin nan a baka.
To wata ɗaya bakin me yake? An yi wata 11. Wata ɗaya bakin me yake? Ba lissafi ba ne? To lissafin kuɗin na yi nima sai daga wasu wurin bai cika ba. Ni ko na son ga kuɗi na ya haɗu gaba ɗaya. Shi yasa da zo wurinka ka bani ciko.
Suna ƙaramin biki ne. Na sha bagwarmaya a wannan hidimar sunan. Ina ma laifi a ɗaga zuwa wani lokaci. In Allah ya hore sai a bayar.
Da kuɗi ko babu?
Yanzu dai babu su. Sai dai ɗagawa za a yi zuwa wani lokaci.
A ba komai.
Me kake ƙoƙarin yi?
Ba komai.
Malam Shehu, idan da iyalan da wana ciki haka za ka jawo ka sa musu kwaɗo?
Ni na kawo iyalin ko kai ka shigar da su? Na kulle su ba komai bane gidana ne.
Babban abin da fi damuna ma takalma na da ka rufo ka bar ni. Ka bari ban ɗebo takalmi ba ƙarfe.
Takalma mai sauƙi duk masallacin da kaje zaka tada sun fi hamsin.
Malam Shehu ba aiki na ba ne, ban saba yin haka ba. Na wani saba in saya. Shekara 14 Malam Shehu ina biyan haya a gidan nan.
Kaga wani ba duba da haka ake haihuwar mutum ba. Kowa ka gani ba da shi aka haihuwar shi ba. Duniya ce take koya mutum. Eh sai a shiga gari. A zagaya na rufe wani abu gidan. Wallahi da ka kai cikakke.
Ko da Allah yadda nake amma gajeren kankanin yana biya wadda dogon ba zai iya biya ba.
In ka kawo kuɗi in baka makulli ka buɗe gida in ba kawo ba ka manta. To wannan lalatacce shi ma in naje ya za mu yi da shi? Duka gidan zan yi ko da yayansa a cikin zinari. Bari ka gani.
Wannan mutumin ga gidaje na haya amma kaf sai mu kun san kuɗi. Ka garkama wa gidana kwaɗo. Wallahi iyalina ba za su dawo su tsaya akan layi ba, suna dawo musamman ina idan jijjige ƙofar gidan aje duk abin da zai faru ma daɗe bai faru ba. Iyalin da zan bari a nan wajen a tsaye balle ƙofar gidan zan su shiga.
Iye gida da samanti lallai. Eh sai da mai dawa gida har da siminti. Koma waye koma waye ka fito ka tada shi. Mutum ba zan lalata shi. Awo. Haka abin duka ka fito?
Ashe kai
Hada gora ka fito?
Kai ne kake buga Kai kana da sa'a wallahi dan baka zuwa kai Allah baka zuwa daji ne.
Ni nake bugawa. To me za ka yi mun?
Da za ka yi Wacce ce ba zo da ita ba ne a nan?
Gane to da wacce ka zo ne?
Don me ɗanka ya je ya ci min mutunci a gida. Kai kuma nan ka zo ka je za ka ga min magana. Eh? Ɗanka Mubarak ji ya je ya samu ƴata ya abin nan ya kira ta abin nan suka abin nan da ita ya baro ta da abin nan.
Ado, kawai ya barta da abin nan tun da daman abin ta kawai ya barta da abin ta daman abin nan din ai abin ta ne eh.
Ah, kai wawa ne baka san abin da ke faɗi ba. Ciki fa ya mata ba.
Ciki? Dan na yawa yanka ciki?
Oh.
A to ka ce kawai son kuɗin ka ya sa ka saki yar akuyar ka ta haɗu da ɗan bunsuru na wajen kiwo sun haɗe. Kawai shi kenan.
Bari ga baka wata magana. Duk magana muke kana dukkan wani zance to na fahimci ba kai ne mai laifin ba.
Ka bar min gidana. Na ce ka
Idan ka tada tsaya idan ban mutu a nan gurin an kama ka duk irin gidan
Wallahi idan ka mutu kare shi zai kai ka saura Allah ka kai ka gane ko kai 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 jumar ba ne sa to ba ni sandar Allah.
Kai Eh.
To fito fito ka bani wuri.
Eh.
Eh ka wuce kawai. Kaga ka sa kai ni ka bani guri yan sandan nan ta ka ni ban ga yadda za a yi.
Kai barakudi kake ko wani zan ci Zan ci maka mutunci.
Ka bi sandar taka to bi sandar taka. Kai ka sa kai. Na ce ka sa kai.
Shi yasa ka sa kyaure.
Ka sa kai ko za ka sauka ko sai an sauke ka.
Da kyau. A'a haba ai akwai wanda yake kai hankali
Za ka sauka ko sai an sauke Eh to kawai. Dai can akuyar ka ce kawai gaya maka ba ruwa eh Allah.
Shikenan. Ba kai da kai kara.
Kaga abin da nake gaya muku. Ga irin wannan abun ku. Babu yadda ban yi da kai ba eh ka zama mutumin kirki. Eh ka kula da kanka, ka kula da kanka eh. Yanzu babu inda ba za a ba ake mun irin wannan surutu. Eh. Ka je ka ɗauko mun magana, ka bi gidan Malam Shehu ka je ka yi mata aika aika. Eh. Amma ba laifinsa ba ne ma wallahi. Duk ke kike ja mun wannan magana saboda duk da dai ba ke kika haife shi ba amma kuma ai kullun a wurin ke yake zama tunda ni ba bi na yake dajin nan ba.
Haba mai gida, yanzu shi wannan ya zan mishi, za a kama shi a ce an dake shi ne, ai ba zai yiwu ba.
To ba za ki jibge shi ba, ya fi ƙarfin dukan ne. Eh, wai kai wai ma Mubarak ina kake samun kuɗi kake zuwa kake kayi nan ne?
Abokaina ne suke bani ko sana aiki na su biya ni.
Ashe ma kana yin aiki. Wato shi ne nan ni idan na saka ko dukan magani ne eh sai ka ce wai zuciyarka na tashi amma da yake ka gan ka samu kuɗin ka in za ka yi sai ka je a saka aikin man za ka zo ka kai zan fuɗiye ka ga maka Allah sai in gaɗa ma.
A'a mai gida, ka gani. Abun kunya da ya riga da ya jawo mana shi, kuma babu yanda za mu yi sai dai mu yi haƙuri mu kuma ci gaba da masa addu'a Allah ya shirye shi.
Wallahi duk abin da zai ja min kai ni fa kullun a shirye nake Allah ka ji na gaya maka wallahi ko ina bacci ka tashi ni Allah ta Allah wallahi sai
Allah sai haƙuri